Aikin ƙarfi wani ɓangare ne na tsarin aiwatar da shirin nan na tada komaɗar tattalin arziki sanadiyyar cutar COVID-19 da aka fi sani da suna NG-CARES a Turanci, wanda kuma ke da manufar ƙarfafawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi, musamman waɗanda wannan cuta ta yi wa kasuwanci da sana'o'insu ta'adi. Wannan shiri dai da hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara ke aiwatarwa ya ɗauki matasa 1,500, ciki har da mata, waɗanda shekarunsu suka kama daga 18 zuwa 45, da manufar ba su damammakin shiga a dama da su a ayyukan da musamman ba su buƙatar wata ƙwarewa. Kowanne daga cikin waɗanda aka ɗaukan dai zai karɓi ₦15,000 kowane wata a matsayin alawus alawus har tsawon watanni 12. Waɗannan dai matasa ne 1,500 da aka zaƙulo domin amfana da zagaye na uku na wannan shiri a jihar Zamfara, suke kuma karɓar wani horon wanke ƙwaƙwalwa na musamman da hukumar ta shirya masu don kimtsa su gudanar da wannan aiki da kuma cin gajiyar shi yadda ya kamata. Babban manajan hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara, Alhaji Umar Muhammad Nakwada, ya ce an zaƙulo waɗanda za su amfana da wannan shiri daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Kaɗan daga cikin ayyukan da muka yi sa ran za su aiwatar akwai share masallatai, gyaran makabartu, kwasa kwata, tsince-tsincen ledoji da kare muhalli.
Jami'in aiwatar da shirin NG-CARES a jihar Zamfara, Muktar Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, ya shawarci waɗanda suka samu nasarar shiga wannan zagaye na shirin da su kyakkyawan amfani da abun da za su samu. An dai gabatar da maƙalu daban-daban a lokacin wannan taro, waɗanda mafi yawanci suka mai da hankali kan nauyin da ya rataya a wuyan waɗannan matasa da kuma yadda za su ci gajiyar ababen da za a riƙa ba su da kuma ririta su yadda ya kamata.
Muna fatar wannan ɗaukar aikin da aka yi naku, ku yi amfani da sashen abin da ake baku don ku aje, domin idan aka yaye ku, ku yi amfani da waɗannan kuɗin wajen dogaro da kanku.
Akwai wanda da ya gaya man ci gaban da ya samu sai na yi kuka da wannan 15,000. Kafin ya fara wanga aiki baya da sana'a komi. A taƙaice yanzu magana da muka yi, yana iya sau kanta guda ta arake, duk da araken yana sau kanta guda ta arake, ya zo ya rarraba mutane, shi kuma ya sa ga teburin shi.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron dai sun zanta da manema labarai.
Ya rage muna raɗaɗi, mun fara samun canji ga rayuwa, ko muna fatar wannan abu ya zama shine ƙarshen 'yan wahalhalun da muke fuskanta a yanzu.
Kuma Allah Ubangiji ya ba mu iko da dama na kammala wannan aiki cikin salama ba tare da mun cuci wani ba ko wani ya cuce mu.
Ana dai sa ran waɗannan matasa su kama aiki ba tare da jinkiri ba. Jamilu Ibrahim.